One Arewa TV.
Tashar ku zaɓin ku.
Sadiya Marshall ta ba wa Laila Ali Uthman haƙuri. Bayan Laila da mijinta sun yi yunƙurin ɗaukar mataki a kan maganganun da Sadiya Marshall ta yi, a ƙarshe dai ita kanta Sadiyar ta ba da haƙuri. Sadiya Marshall ta nemi afuwar Laila da sauran jama'a kan sharrin da ta yi wa Laila Ali Uthman. Ga bidiyon. Kada ku manta ku ci gaba da kasancewa da One Arewa TV. Sannan idan wannan shine karonku na farko da kuka ziyarci channel ɗin, to kada ku fita ba tare da kun yi subscribing ɗin channel ɗin One Arewa TV ba, sannan ku danna alamar ƙararrawa wadda zai sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo.
To wannan bai kamata ba, wannan bai dace ba, bai kamata a ce ko yaya ne ba mun yi losing temper ɗin mu to that extent ba. Ya kamata mu tsaya mu ji kan magana tukunna, mu tsaya ko ma ya hau mata how long it take. Wani lokaci ko a kasuwa ne za a iya haɗuwa, za ka iya tambayan mutum, balle koya mutum yake gudun ka. Wani lokacin mutum ya yi avoiding ɗinka, baya son confrontation ne, ko yana jin kunya, ko kuma baya ma son wani abu ya tashi. To kaga baiwar Allah nan ta yi aure ba a daɗe ba, bai kamata a ce irin wannan ya faru ba. Kuma ko yaya ne, ko yau Laila shekarar ta 40, na san na bata ɗan shekaru dai ko da ɗaya ne ko biyu a gaba. To bai kamata ba. To Ubangiji Allah ya baku haƙuri, da Allah da Annabi ku yi haƙuri. To my family na.
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai bige ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da dai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma. Ai kai ne ɗan iska wawa.
Kai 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 Zahra ne.
Bashi! Ki bashi ya maram.
Wai me ke faruwa ne?